Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri da muka yi wa lakabi da suna Daga Hukumar Tattara Kudaden Shiga ta Jihar Jigawa, kashi na huɗu da zai zo muku a wannan mako. Ga masu bibiyar mu tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, mun tattauna akan dokoki da suka shafi karɓa ko bayar da haraji da kuma yadda ake bayarwa da yadda za a kaucewa bewa 'yan gangan ko kuma dai masu karɓar haraji na bogi, da shi kansa amfanin harajin da makamantinsa. A yau cikin ikon Allah muna tare da manyan bakinmu wadda za mu gabatar da wannan shiri tare da su a wannan sati, ko in ce a wannan lokaci, inda akwai Ali Ibrahim, Director Planning Research and Statistics, da kuma Abbas Shahada, Acting Director na Assessment. Dukkaninsu ba baki bane ga masu bibiyar wannan shiri. Kusan wannan shiri ne kashi na uku suna samun damar magantuwa a daidai wannan lokaci. Bari in fara da Aliyu Ibrahim, Director Planning Research and Statistics. An kai ɗaya ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abbas Shahada, Acting Director Assessment.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da wannan lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To an kai dai, a makon da ya gabata ka san mun tattauna akan abubuwan da suka shafi ita wannan batu na haraji, musamman yadda yake darma ba mu dai samu damar amsa tambayoyi ba, amma kuma a wannan satin muna da tambayoyi da aka aiko akan namba nan ta 08085400040 da kuma 080306876 da kuma 81. A kansu ne duk sati muke karɓar saƙonninku. Kamar da cikin ikon Allah za mu fara ne kai tsaye kuma da waɗannan tambayoyi da aka turo mana. Mai tambaya na farko da bai sa suna ba yake cewa mutum ne yake gudanar da kasuwancinsa ko kuma yake da kamfani a cikin jihar Jigawa, amma kuma sai ya kasance yana so ya biya haraji ko yana da niyyar biyan haraji. To ina zai je domin biyan wannan haraji nasa domin kaucewa fadawa hannun yan gangan, za a ce, kamar yadda ya rubuta? To, Aliyu Ibrahim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ita dai abin da yake faruwa dai shine duk wanda yake dan jihar Jigawa, in dai mazaunin jihar Jigawa ne yake so ya biya haraji, ko kuma yake da kamfani yake so zai biya haraji, to mu a ma'aikatar haraji ta jiha muna da ofisoshin mu guda 10. Da farko dai ita kanta ma'aikatar haraji wa tana da headquarter ta anan Dutse a secretariat, wanda headquarter ita ce wanda ta ɗauki tsarin structure gidan gaba ɗaya. Akwai chairman, akwai daratocinsa a nan wurin. To daga nan kuma idan ka sako ƙasa, muna zonal office guda biyar. Akwai Dutse zonal office, akwai Haɗe zonal office, akwai Ringim zonal office, akwai Gumel zonal office, akwai kuma wannan zonal office kenan, wannan ɗaya office, Babura zonal office. Muna da zonal office a Kazaure zonal office. Muna da zonal office guda biyar a senatorial district ɗin kowanne muna da zonal office. Ka gane? Hadeja muna zonal office, Gumel muna zonal office, Ringim muna zonal office, Kazaure muna zonal office, sai kuma zonal office. To kaga wannan zonal office guda biyar kenan. To idan ka zo kuma har yanzu a ƙasa, muna da area office a ƙarƙashin wannan zonal office din. Yanzu misali ka ɗauki Dutse zonal office, tana da birnin zonal office, a Dutse area office, tana da Birnin Kudu area office, tana kuma da Jahun area office. Kaga tana da area office guda uku kenan. Idan ka zo ka shiyar Hadeja, ita take da Hadeja area office, tana da Malam Madori area office, tana da Babura area office. Kaga tana da guda uku kenan. To ita waccan shiyar ta wanta ɗauki Gumel, Ringim, Kazaure, su kuma suna da area office guda huɗu har yanzu. Akwai Gumel, akwai Babura, akwai Ringim, akwai Kazaure. To kaji area office da muke su guda 10 kenan. To saboda haka idan shi wannan mai biyan harajin ya zo, da farko dai dan ina ne? Yanzu misali zan biya haraji, ni mutum Birnin Kudu.
Ma'ana ina yake da zama?
A ina yake zama? Ni mutum Birnin Kudu ne. To kaga mutum Birnin Kudu, abin zai fara yi shine zai je akwai ofishin mu a Birnin Kudu, zai je wani ofishi na Birnin Kudu.
A sauƙaƙe ma.
A sauƙaƙe. Akwai ofis ɗin mu, akwai ma'aikatan mu a nan, za su tambaye, za su ba shi form, zai ciki. Idan ya ciki wannan form, za a masa assessment, za a masa komai. To misali idan ina neman tax clearance a nan, kaga Ringim area office Su ba sa ba tax clearance. In yi assessment ya komai, zai ɗauko file ɗinsa ya taho da shi Dutse area a zonal office, su za su yi raising assessment su buga masa tax clearance ɗinsa. Idan kuma misali banki ma zai biya, akwai muna da banki da account number ɗin wanda zai sa wannan kuɗi a wannan banki. To kaji inda mutum yake gane inda zai biya harajin sa kenan.
Ina. Wato kamar dai shi na fahimta tambayar sa, yana tambayar ofisoshin ku ne inda kuke.
Yauwa, muna da office, yauwa, shine na gaya ma, muna da headquarter mu da zonal office biyar da area office guda 10.
To, akwai wata tambaya da ta fito daga Nasiru, ko in ce Nasiru Ya'u, wanda yake cewa ita gwamnati tana sa nata harajin ne da al'umma suke amfana?
Haka ba ka
Ma'ana gwamnati na biyan haraji. Ba sani ba ko zan je ga shi Abbas ne.
To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da yamma, ya ayyuka, ya kasuwa, Allah ya taimaka. Wato wannan tambaya tasa da yake maganan kan cewa gwamnati tana sa nata haraji domin ayyuka, to ai ita gwamnatin ita ta karɓi harajin ma daga hannun jama'a. Wannan harajin da ta karɓa daga hannun jama'a ta alkinta shi, ta tabbatar da kan cewa bai shiga aljihun wani ba, yana nan aljihun gwamnati. Kuma ta yi shi ne dama don yin niyyar za ta yi wa al'umma ayyuka, za ta ba su dukkanin abin da ya shafi more rayuwa kamar asibiti, makaranta, titi da sauran dukkanin ayyukan da ya shafi al'umma. To kaga a nan ma da ta alkinta wannan kuɗin da ta karɓa daga jama'a, ko nan ta yi ƙoƙarin kan cewa ita ma ta biya. Kuma ta wani ɓangaren ita kanta tana ƙirƙirar harajin ma domin ta ba wa mutane dama su samu kuɗi su biya wannan harajin domin a samu amfani ga al'umma. Kamar yadda take ƙirƙiro aiki za ta bai wa mutane kamar masu kamfanunnuka da sauransu, ko kuma a'a, akwai mutane masu ayyuka na hannu da ake kiransu su zo su yi aikin gwamnati su samu wani abu, domin in suka samu wannan abin suka samu kuɗin shiga, to su ma suna da lokacin da za su iya biyan wannan kuɗi. Kaga ta nan gwamnati ta taimaka jama'a sun samu kuɗi kuma sun biya haraji.
Wannan ya hada misali kwangila da ake cewa 10% ko wani abu kamar da haka kenan.
Haka yake, har da kwangila 10%. Kamar yanzu abin da ke faruwa, gwamnati ta ba kamfanonuka kwangiloli da yawa, za ka gansu ga sunan kowa, jama'a, al'umma duk sun shiga. Mutanen da ba su da kamfani sun bubbuɗe kamfanonuka, sun sassamu alheri tun daga wancan shekara da ta wuce har zuwa wannan shekara, har yanzu abin da ake fama kenan.
Na'am. To akwai tambayar sa ta biyu, shi Nasiru Yawon da yake nan, yake cewa kuwa ana bin bashin haraji ko kuwa a'a? To.
To, a wannan gabar da za mu iya cewa eh, ana bi, amma ba inda jama'a suka ɗauka ba ne. Shi haraji wani abu ne wanda yake tafiya da lokaci. A doka ta ƙasa, duk ɗan ƙasa kan biya haraji a cikin kwana 90 na farkon shekara. To bayan wannan kuma, yau bayan wannan kuma haraji yana tafiya da abin da ake cewa account date. Duk wani mai biyan haraji ina da ranar da yake biyan harajinsa. Yanzu misali zai iya zama cewar ni ina da ɗan kamfani na, ina ɗan biyan haraji, nakan biya 1 ga watan January ko kuma 10 ga watan January. Sai to kaga idan na biya 2020 22, ba zan sake biya ba sai 2023 kenan. To sai shekarar ta zo, da shekarar ta zo na samu yar matsala. Idan ma'aikatan haraji suka ce, "Alhaji, mun zo gunka biya haraji," ce, "Da Allah ku dan mun haƙuri, zan biya amma sai March." To kaga na ɗan shifting ya zama kamar wannan shine fa kamar bashi da muka baka kenan. In muka bi ka zuwa Disamba, ba fa za sai ka biya a wannan shekarar ba.
Dole.
A'a, ba za mu bi ka bashi haura wata shekara ba. Ai babu inda gwamnati da za ta bi ka bayan haraji.
Wai mutum in da ba in da ba mai wasa ba ne mutum.
Sai gudu A to in ba mai wasa ba ne, zai iya zama cewar akwai dalilin da isa in a tsarin ma na haraji ana iya ɗauke ma haraji idan larura ta shiga. Amma bashi ta yaya zai zama a bi ka bashi? Kai dai irin wannan procedure na gaya ma.
Dan jinkiri Haka ne, dan jinkiri dai.
To dan jinkiri zai iya kasancewa, amma ban sani ba abin da darakta zai faɗa masa.
Amma ba su shahada yana daga hannu.
Eh to, kamar abin da director planning yake magana kan cewa bin bashin haraji ai kamar ana bi, shine abin da muke kira tax liability. Shi kuma tax liability, lokacin da ka zo a shekara ta ƙare aka yi maka haraji, idan aka yi maka haraji aka aika maka takarda kan cewa ga harajin da zaka biya a wannan shekarar, idan har ka karɓi wannan takarda, to za ka iya biya a wannan lokaci, a za ka iya biya bayan wata ɗaya. Amma wannan harajin idan har ya kai wannan kwanakan na kwana 30 ko ya wuce wannan lokaci, to tabbas wannan haraji ya tabbata da kan cewa za ka biya shi. In ka biya, in baka biya ba ana binka. Idan Allah ya sa ka samu faraga, za ka biya a wannan shekara, za ka biya. In baka biya shi ba har muka shiga wata shekara, to yana nan za mu saka. Amma kuma kiyayewar shine a biya. Idan har ba a samu an biya ba, to mu ko muna tattara irin waɗannan wanda muke bin bashin, za mu baka uzuri, za mu bibiya, za mu zo mu same ka kan cewa to akwai haraji fa na shekarun baya da ake bin ka, a'a, akwai haraji da yake gashi ya shigo maka na wannan shekara, yaya? Idan har muka yi muka bi ka da lallami da lallashi da sauransu, muka kawo maka abubuwa ba su yi ba, to daga nan kuma doka takan yi aiki.
Wannan shine tsari, shine ana bi, amma kuma ana bibiya, kuma daga baya a biya.
To.
Ko ba a biya ba, doka za ta yi aikinta.
To, tunda mun zo wannan gaba ɗin, ka san a riƙa yi ana menene ake cewa Bahaushe ke faɗa. Ma'ana abin da nake so in faɗa shine, duk lokacin da ake maganar biyan haraji ko kuma ba da kuɗaɗen shiga, kullum maganar amfani ko kuma gani a ƙasa da al'umma suke dan yana daga cikin ma tushen ko jigon abin da za mu tattauna a nan kenan, tasirin haraji a Najeriya. Ban san da Abbas za mu fara ko kuma da shi Ali Ibrahim ba.
To, alhamdulillah. Shi kam kusan a yanzu a dai duk mutumin da yake cikin Jigawa da kewayenta, kowa ya san tasirin haraji kuma yana gani ya ga abin da aka yi. Abubuwa da ayyuka da mai girma gwamna ya bujiro da su a jihar nan, yin tituna ga su nan da ruwan sha da masallatai ma, lokacin da ya fara kwanaki can shekaru baya, an yi masallatai kamsu salawatu gurare da yawa da wannan kuɗin harajin duk aka yi su. An je ƙauyuka, an je unguwanni, an yi gyare-gyare, local government an bata kuɗaɗe sun yi ayyuka duk da wannan kuɗaɗen harajin. Kuma har gobe idan kana tafiya a Jigawa za ka tadda wani gun ana aikin hanya, wani gun ana ga asibiti, ga sauransu, ga shi nan ayyuka da yawa dukkaninsu da wannan kuɗin haraji ake yi. Wannan
Wato yana daga cikin tasirin harajin daga zahiri.
Yana daga cikin tasirin haraji. Wannan aikin da ake yi shi zai sa ka san kan cewa to wannan harajin da aka karɓa tabbas an yi amfani da shi. Kuma har gobe mu muna alfahari da kan cewa abin da muka tara an yi wa jama'a al'ummar amfani da shi, kuma jama'ar mun tabbatar da kan cewa sun gani domin suna yabawa.
To, Alhaji Ali Ibrahim, ganin bayanai da shi ya yi a wannan gaba na tasirin haraji ɗin nan, da lokacin da aka ce wani ya kawo kuɗin shiga ko kuma ake magana kuɗin shiga, sai ka ji suna cewa duk kuɗin da ƙasar nan take samu a harkar man fetur da makamantansu. Gashi kuma ya zayyana ayyukan hanya da waɗansu ababen more rayuwa da gwamnati take yi a matsayin na da alaƙa da shi wannan haraji. Idan na fahimta ko kuma mai sauraro zai so ya ji, shin dama irin waɗannan ayyuka ba wai magana ce kawai ta kuɗin man fetur kamar yadda ake ji duk wata gwamnatin tarayya za ta turo ba, ko kuma ta yaya ake tattara waɗannan kuɗaɗe?
Shi kuɗin inda ake tattara wannan kuɗi, mu yanzu kaga kamar a ma'aikatar haraji ta jiha ta mu wannan revenue, muna da wanda na gaya ma kamar inda muke da ofis 10 ɗin nan. To wannan ofis namu guda 10 su ne suke da kuma wannan zonal ofis namu da kuma headquarter mu muke tattara wannan kuɗi na shiga wanda ake cewa revenue tax kenan. Kuma muna da MDA irin wannan sauran irin organization irin kamar su asibiti, su makarantu. Duk wannan kuɗin da ake tattarawa shine ake shiga aljihun gwamnati ake gudanar da aikin yau da kullum. Wannan su ne kuɗaɗen shiga da muke samu ta hanyar kuɗin shiga. Eh, wannan su ne magana.
To, sai abu na biyu, ina ganin a cikin jigon abu da za mu tattauna, dokokin da suke gudanar da shi wannan haraji da karɓa. Abbas ko?
To jama'a, salamu alaikum. Akwai dokoki na tsarin haraji da aka yi shi na ƙasa wanda ake kira National Tax Policy. Shine manufofi ne na abin nan na doka ta haraji wanda ƙasa ta yi. To, tsarin dokar haraji ta ƙasa. Mu ma a nan Jigawa mun yi wannan tax policy ɗin, manufa ta tsarin haraji, lokacin da muka fara yin sa daga shekara ta 2019. Mun an fara wannan ne ta ƙarƙashin taimakon ƙungiyar Turawa, wato wanda ake kira da EU da kuma World Bank da kuma ita PALAC. Yawwa, da PALAC da suka yi. To an sun duba ne wannan abin da ya jawo wannan manufa ta mu ta wannan haraji wanda muke kira tax policy da aka yi ta ta Jigawa. An duba akwai wata ƙungiya da take ta ƙarƙashin World Bank wanda ake kiranta Tax Administration Diagnosis Assessment Tools, wanda ake kiransu wata ƙungiya, wani abu ne da ake amfani da shi wajen gwaje ƙarfin ma'aikatan haraji, a ga kan cewa yaya suke, yaya ayyukansu, ya wani abubuwan, a gwada a ga kan cewa suna yin daidai, ana samun matsaloli. To da taimakon su waɗannan ƙungiyoyi, ita wannan EU da World Bank da kuma ita wancan TADAT da aka yi ta ƙarƙashin mai girma ciyaman ɗinmu Alhaji Ibrahim Ahmed Muhammad Tafidan Gumel, shi ma ya taimaka aka samu wannan abu aka yi su successfully. Kuma babban abin sha'awa shine abin da za mu sanar da al'umma shine kan cewa ita wannan Bankin Duniya da ta zo ta yi wannan gwaji a wannan ma'aikata ta Jigawa, ta tabbatar da duniya kan cewa Jigawa tana da kyakkyawar manufa ta wajen adana kuɗi. Abin da ya shafi accounting, aje kuɗi, ta inda ake karɓan kuɗin harajin da inda ake adana shi, ta nan ta ba mu kyakkyawan credit. Domin yabo aka ba mu mai girma Har gwamna ya gani, al'umma sun gani, sannan da taimakon shi kwamishina na kuɗi, Alhaji Babangida Umar Gantsa. Yauwa, to da shi gaba ɗaya aka haɗu wannan kusan dai Jigawa dai gaba ɗaya mun samu ci gaba. To ta wannan dalilin aka zo aka ce to shikenan, tunda haka ne ya kamata mu sake duba manufar harajin nan namu, tunda harka ce ta doka, harka ce in ba da dokar nan ba ba za ka yi wasu abubuwan ba. To aka zauna, shine aka ce to tunda haka ne aka yi kwamati na masana a ƙarƙashin mai girma mataimakin gwamna Alhaji Umar Namadi. A 2019 aka yi wannan kwamati, aka kira mutanen da suka zo aka yi su a cikin kwamati, aka zo aka zauna, aka duba manufa da za a yi ta wannan doka ta haraji. A wannan lokacin aka dudduba, aka kan cewa akwai wasu abubuwa da suke misali an ɗauke su, akwai wasu abubuwa da babu su, amma an yi ne domin a yi wa talaka ya samu sauƙi na biyan haraji, kuma sannan a nuna kan cewa wannan doka ta harajin tana da sauƙi a Jigawa ba tare da an samu matsala ko an musgunawa, yawwa, ko an musgunawa al'umma ba. To an yi wannan tax policy, aka yi signing, mai girma gwamna ya sa masa hannu a 2021 aka yi shi. Shi wannan tax policy yana nan a wajenmu, duk wanda yake da sha'awa zai iya zuwa, za a bashi. Kuma muna so a taƙaice su 'yan kasuwa da dukkanin masu kuɗi, masu hannu da shuni da ma ma'aikata wanda suke da sha'awa su zo su duba wannan manufa ta wannan doka ta haraji wanda ake kiranta tax policy. Su zo Jigawa, za a ba su wannan. Su zo ofishinmu da yake nan sakatariya, hawa na biyu, block A, za mu ba su wannan manufa tamu ta kan cewa haraji mutum ya duba yana da kyau. Kusan ba ma a ma Jigawa ba, akwai wani taro da aka yi kwanakin baya, na je Abuja, ƙungiyar mu ta ma'aikatan haraji, makaranta da ake a nan Joint Tax Board, dan akwai abin da aka yi tattauna a kansa, shi tax policy, manufa ta haraji na ƙasa gaba ɗaya. A wannan lokacin a Najeriya babu wasu wata jiha da ta yi wannan sai mu Jigawa. Na tashi ma nake nuna musu kan cewa mu Jigawa muna da namu tsarin bayan wannan national tax policy din. A wannan lokacin na ɗauka, ina da soft copy, wato copy kenan na kwamfuta, na tura musu, mutane suka gaggani, har ma Kwara ta yi sha'awa, suke cewa maybe in suna so za su iya tuntuɓar mu. Wasu ma sun kira ni, ya aka yi muka samu? Ce to mu mun samu wannan ne da taimakon mai girma gwamna da taimako na wannan ƙungiya ta EU da kuma World Bank da aka yi wannan. To dai gashi nan dai duk al'umma ne suna da buƙata, za ya kamata su zo su gani domin su san kan cewa ga abin da yake kansu, ga kuma nauyin da za su iya saukewa.
To masha Allah, ga masu sauraron mu in suna da sha'awar tambaya za su iya kira ko kuma turo da saƙonsu a 08085400040. Zan maimaita: 08085400040 ko kuma 08030687681. Su ne lambobin da za a iya turo da saƙonni na tambaya domin amsawa. Kar kuma a manta, wannan shiri Tax Justice and the Governance Platform da kuma Jigawa State Internal Revenue Service suke ɗaukar nauyin kawo muku da tallafin Christian Aid. Duk sati wannan shiri yake zo muku. Barin kuma ga shi Aliyu Ibrahim dangane da jigon tattaunawar mu a wannan mako ko kuma a wannan sati zan ce, kamar dokar da take gudanar da haraji, ko kuma in ce manufar haraji.
Ita dokar da take gudanar da haraji ba ita ce doka wanda take tafiyar da ake binta ake gudanar da dukkan haraji da ake da su.
To,
Kasan yawa, shi haraji ai ya kasu kashi kashi ne. Zaka akwai doka da take gudanar da harajin kai wanda ake cewa Personal Income Tax Act. Doka ce wanda aka yi ta wanda take gudanar da haraji na mutane mu individual, wanda ita wannan doka mu muna amfani da ita ne a nan misali a Jigawa wajen karɓan kuɗin haraji na mutane. Akwai doka wanda ake kira Company Income Tax Act Law. Kaga ita ma doka ce wanda take tafiya da dokoki wanda suke tafiya da harajin, yadda ake karɓan haraji na kamfaninnika. Wannan doka kaga ita ana amfani da a yawanci kamfanin a Federal Inland Revenue ne suka fi amfani da irin dokar. Akwai Petroleum Profit Tax Act Law wanda su ma wanda suke gudanar da shi Federal Inland Revenue suke gudanar da wani abubuwan. Akwai kashe-kashen su da yawa, irin su capital gain tax, irin su property tax, suna da yawa dokokin haraji wanda ake gudanarwa a Najeriya wanda suke su ne suke tafiyar da haraji da yadda ake karɓa, da yadda ake adana shi, da yadda ake sarrafa shi. Su wanda dokoki suke koyar da wannan abubuwa.
To, wato kamar yadda ka faɗa, Akwai dokoki daban-daban wanda suke gudanar da ita wannan harka ta karɓa na haraji kenan da makamantansu. Kamar yadda kuma ya gabata a shirinmu na baya, su kansu akwai rukunin mutanen da za su iya ganin masu karɓa daga gwamnatin tarayya, su kuma iya gani daga mataki na jiha kenan. A wancan lokacin mun yi tsokaci akan abin da ya shafi jiha da kuma ƙananan hukumomi, musamman in mun shiga kasuwanni da suke ce sati-sati da makamantan irin wannan. Malam Abbas, ban san wani ƙarin haske za ka yi ba dangane da shi wannan haraji ko kuɗin shiga da ake karɓa a matakin wani ma har a tashoshin mota da makamantansu.
Yawa jama'a, assalamu alaikum. Shi haraji, kamar yadda dai muke ta sanarwa kullum, ya kasu ne kusan kashi uku na matakai. Kamar akwai ita gwamnatin tarayya nata daban, mu jiha namu daban, local government nasu daban. To kamar wannan da kake magana kan cewa kasuwanni, yadda ake karɓan kuɗin shiga kasuwa, kuɗin tasha, kuɗin irin wannan abubuwa da suke karɓa a local government, wannan na local government ne. Idan ka shiga yawanci kasuwan nan, zaka ga wata kasuwa kan cewa idan ka shigo mai bi da saniya ana karɓar ₦100, ko akuya ko tinkiya, ko a in ka shigo da gero ko ka shigo da dawa, buhu, kowane buhu kaza ne, wannan kaza ne, ana karɓa. Wannan local government ita ce take da hakkin wannan karɓa. Local government tana da hakkin karɓan duk wani sign board da yake an nuna shi a gari ko kuma a ko ina ne. In ka sa sign board, wannan local government ce. Idan kiosk ne, idan misali a kudancin ƙasashe, kamar kudu ƙasa irin jihohi na kudu, har ma makabarta idan ka je zaka binne mutum, su local government suna karɓan wani abu. Amma mu kuma nan da yake kaga jihohi ne namu na musulunci, kuma gashi ga adalci da sauransu, ba ma a sa wannan a cikin lissafi. Yawa, waɗannan su ne ire-iren abubuwan da local government suke karɓa. Mu kuma namu na jiha dama muna karɓan personal naka na karan kanka idan ka samu ribar ka a shekarance, sannan kuma idan ka yi aiki shi ma a shekarance. Idan kuma a'a kana da wani hannun jari ko wani abu na daban, shi ma wannan duk muna karɓan waɗannan. Waɗannan su ne namu.
To ban sani ba ko Aliyu Ibrahim zai ƙarin haske akan wannan alabashi kuma mai salama da masu kasancewa lokacin namu ya to.
Eh, kamar da yadda shi director assessment yake magana akan wannan abubuwan, haka yake. Shi harajin ai ya kashe kashe ne, ya kasu kashi uku: federal government, federal inland revenue da state internal revenue, local government. Kuma har yanzu akwai harajin da muke kamar haɗuwa mu da su akai. Yanzu kaga akwai haraji wanda misali ake yanka irin na sojoji, kaga personal income tax ne, amma su federal government suke karɓa. To duk akwai irin wannan abubuwan. Saboda haka ya kamata jama'a su rarrabe, kar su ga ma'aikatan federal government sun karɓa haraji, ma'aikatan local jiha sun karɓa haraji, ma'aikatan local government sun karɓa haraji, su ɗauka duk harajin ɗaya ne. Kowanne da nasa. Yawwa, kowanne kuma tsayinsa daban. Saboda kada mutane su riƙa cewa suna biyan double tax. Ba double tax ne, kowa da rabarbansa. Mu ba mu karɓar na federal government, federal government ba sa karɓar namu, local government kuma ba sa karɓar namu ma. To kayan da abubuwan suke tafiya.
To a ƙarshe.
Eh to jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda dai kullum muke sanar da ku kan cewa ya kamata a taimaka ana biyan haraji, ga shekara ta zo ƙarshe. Wanda ba su biya ba, kamar yadda wancan ya yi tambaya kan cewa ana bin bashin haraji, wanda suke da wannan tax liability, wannan bashin, su daure su zo su biya, domin shekara ta zo. In Allah ya yarda, muna ganin kan cewa nan da 'yan kwanakai za mu shiga sabuwar shekara, wanda yake za mu fara raba wa mutane fom. Wanda zai zo kuma yake ganin kan cewa yana dama, zai iya shigowa wajen mu mu bashi fom ya cike, domin gudun kada a yi masa harajin da ya fi karfinsa. Domin in har baka zo ka cike wannan fom ba, ko kuma baka karɓa ba, ba a kai maka, an kai maka kaki cikewa, to za mu iya maka haraji na daidai tunaninmu da ganin yadda kasuwancin ka yake.
Tunda ka ki ba da haɗin kai.
Yawwaye, kusan yanzu a ƙarƙashin mai girma Tafidan Gumel, Alhaji Ibrahim Ahmed Muhammad, kusan ayyukan nan kusan kullum yana nuna kan cewa a sauƙaƙa shi domin talaka kada yi kuka da ayyukanmu. Kuma muna dubawa muna ganin kan cewa ga yanayi, ga kuma yadda mai girma gwamna yake mana tallafi da sauransu, to mu ma fa ya kamata a ce ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Shi yasa dole muke sanar da jama'a ya kamata su zo dukkanin su su yi wannan, ya kamata su taimaka su zo su ciccike abubuwan da ya kamata. Jama'a, assalamu alaikum.
To Alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma kamar na faɗa, mai sauraro kana damar turo da saƙon tambayar ka akan lambar 08085400040 ko kuma 08030687681. Su ne lambobin da za ku iya turo da saƙonninku. A madadin Tax Justice and Governance Platform da kuma hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa da tallafi na Christian Aid da suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri a duk sati a daidai wannan lokaci. A wannan makon mun kasance da Aliyu Ibrahim, kamar yadda kuka ji na faɗa muku tun a farkon wannan shiri, wadda shine Director Planning, Research and Statistics, da kuma Abbas Shahada, wadda shine Acting Director Assessment. Akwai Muhammad Abdu Dutse da tare ne muna tare da su, da kuma Director Admin and Finance na ita wannan hukuma, ko in ce ma'aikata, da kuma sakatare na wannan hukuma, wato Barista Murtala Isa Abubakar. Akwai Asma'u Aliyu Bello da kuma sauran waɗanda lokaci ba zai bari mu lissafa ba, amma su gaba ɗaya. Aminu Umar Shuwaja nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.